الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga yau za mu tashi a darasi na huɗu a cikin littafin Masail. Muna babin da ke magana akan tauhidi da sanin Allah madaukakin sarki, sannan da yadda ake buƙata kowa ya fahimci siffar Allah ba tare da ta'dili ba ko kamanta Allah da mutum. Allah samu wani lafiya. Daga satin da ya gabata mun tsaya a na 13, shine alkalam. A nan za mu tashi ko? Alkalam shine maganar zancen Allah madaukakin sarki. Wani ka yadda Allah na magana, amma irin magana ta saba irin taka ba. Haka ake buƙata ka fahimci magana. Da zaran ka suranta Allah, ka siffanta shi, ka yi ƙoƙari ka gane wai kai ga hakikanin Allah, malamai suka ce nan ma ka yi laifi. Kai dai ka bar wa Allah yana magana ake buƙata. Shi yasa aka tambayi wani malami da ake karansa Al-Juwayni, shi ne Muhammad ibn Abdul Malik, mutumin Bashafi ne. Sannan ya rasu jira da shekara 419. Aka tambaye shi game da haƙiƙanin idan mutum yana so ya gane Allah, haƙiƙanin gane Allah, sai ce manin ma'anna fikrahu, duk wanda tunaninsa ya rufu ila mawjudin, zuwa ga samun Allah Maɗaukakin sarki, intaha ilayhi fikrahu, sannan sai tunaninsa ya tike akan wannan, shi dai ga Allah ya gane Allah haƙiƙanin ganewa, ya ce fa huwa mushabbihun, wannan yana kamanta Allah da wani abu. Abin da ake buƙata ka gane akwai Allah a cikin zuciyarka, amma kada ka yi ƙoƙarin siffanta ga yanayin yadda yake. Shi ne ce manin ma'anna fikrahu ila mawjudin, duk wanda tunaninsa ya rufu sannan intaha ilai, sannan kuma shi ya ce gaskiya hakikanin ya gane ga yadda Allah yake, da fa huwa mushabbihu, shi ma dai yana cikin mutane da suke kamanta Allah da wani abu. Kawai ka yadda akwai Allah, amma ba a ce yi ƙoƙari ka kamanta shi ba. To kaga wannan shine kenan, ka yadda dai Allah na magana, amma kar ka kai sai kai ƙoƙari ka yi ga yadda magana Allah take. Yace wa man ma'anna fikrahu, duk wanda tunanin sa ya rufu ila nafyil mahdi, zuwa ga kore tunanin kai akwai Allah, kai babu, kaga nan kuma akwai kuka a kansa. Yace fa huwa mu'ayyid, shi kuma ya tauye darajar sanin Allah. Kawai abin da ake buƙata a sai ka ji Allah yana magana, ka bar haka kawai, amma kada ka yi ƙoƙari ka tike ka ce kai maganar Allah kawai maganar mutane. Sai ce wa in qada bi mawjudi, idan mutum ya yanke kawai lallai akwai Allah, itarafa ya gane adadin ya kasa, shi dole sai ya siffanta Allah nan an darkin haƙiƙati, ga shi haƙiƙani lallai kai ga yadda Allah yake. Yace shine muwahhid, shine wanda ya kadaita Allah. Ku duba fa, kai ka yadda lalle akwai Allah, tunanin ka ya san akwai Allah, amma ba kai ƙoƙari ka kamanta Allah da wani abu ba. Yace to wannan shine tauhidi, shine ka yadda akwai Allah, Allah shine mai biyan buƙata, Allah na magana, ka yadda. To ire-ire wannan to shine kenan. Ina fata na fahimta ko jama'a. To shine kenan fa ake nufi alkalam, Allah na zance amma da irin zancen ba. Shi sai ke cewa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi wa Annabi Musa takliman, zance irin ta Allah madaukakin sarki. Ku duba sanda Annabi Musa yake buƙatar mutanen Bani Isra'ila su gane Allah. Bayan Allah ya ce masa ya zaɓi mutane guda 70 saboda zai je munajati kamar a Taura. Kun san dalilin da ya sa Annabi Musa ya yi mutane guda 70 a je munajati a irin su Saina?
Suka ce saboda jama'an su tabbatar Allah na nan, sannan kuma Allah na zance, su yadda akwai Allah. Don kowane annabi akwai mu'jizar da Allah yake bashi a gane akwai Allah. Su tabbatar lallai ana so a gane akwai Allah. To tun da Musa ya ce yana magana da Allah, to ba a so mutanen garin gaba ɗaya su je su gane Allah na magana. Ya ce gare mutum guda 70. A tafsirai aka ce ya nemi tsoffi guda 60 da matasa guda 10. A taƙaice da Allah alam. To da suka je, da suka ci yadda Musa Allah yake magana da Musa, to sai suka yi shishigi, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce a'a, to ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah. Fa akhadhathum sa'iqa, sai Allah ya saukar da tsawa ta kashe su a wuri. Kaga sun shishigi saboda maganar Allah ba wasu ma da suka saboda jin daɗin zance da suka sai sun ga Allah kawai. Amma yanzu ne ai sun tabbatar Allah na magana ba maganar aljanu ba ne, amma maganar ta sha bamban da maganar bil adam. To haka ake so mutum ya gane. Amma kaga sai shigin da suka yi, to sai Allah ya sa aka ɗauki ransu gaba ɗaya. Wakilan Yahya ibn Mu'adh ibn Ja'far ar-Razi, akwai wannan malamin shi ba Shafi'i ne, ana kiransa Yahya ibn Mu'adh, wato ibn Ja'far, sannan kuma na Imam Razi, wanda shi bayan mutu hijira da shekara 290 ya rasu. Sai wasu suka ce masa akhbirna anillahi, mu maganar Allah ne yana shige mana duhu, sanar da mana mu gane waye ne Allah nan. Kala, sai ce musu Allahu wahid, Allah shi makaɗaici ne. Faqila lahu kaifa huwa, yaya Allah yake? Jama'a, mun yasa muke wannan saboda shi tauhidi yana da gane shi yana da wahala ne. Mu gane magabata ma an musu irin wannan tambayan gane hakikanin Allah, ina so mu ji wani amsa suka bayar. To sai suka tambaye shi yaya. Kala, sai ce shi Allah ka malikul qadir, Allah shine mamallaki, sannan shine mai iko akan komai. To kaga su buƙatar su suna so su gane ya ina ne Allah. To mun ji yana da iko, yana da yake musu bil mirsad, Allah na madakata, ma'ana Allah na jiran kowa. Faqala lahu sa'il, sai wanda ya tambaye yake ce masa ma sa'altuka an hadha, ba wannan muke tambayar ka ba. Ka duba duk gurin fa akan sanin Allah fa, tambayar da ake magabata na shishigi. Gane ba Allah ne iko ba ku gane ba, kai ma ka mai da Allah kamar mutum. Ina ba na fahimta ko? To don haka jama'a, shi harkar tauhidi yana buƙatar nutsuwa ne a kansa. To sai ce fa amma sifatuhu ta'ala, idan sifar Allah kuke buƙata, fa ma akhbartuka, yadda za mu kuna so a baka labari a kansa. To kala alaihi salatu wassalam, Ubangiji manzo sallama yake cewa kana Allah, Allah din ya kasance, wala shay'a ma'ahu, ba abun da yake tare da Allah, ka yadda haka. Wa huwa ala, kuma Allah ala ma kana alaihi, yana nan akan a yadda yake. Akwai wanda ya san yadda Allah yake? Ba wanda ya sani. To ka bar Allah yana nan akan yadda yake. Idan kana tambaya yana yadda Allah yake, shi din kowane lokaci Allah yana kan ayyukansa kawai. To don haka Allah ya samu dace. To don haka wannan shi ake buƙata mutane su gane. To don haka Allah ya ce alƙalami na da zance. To wa kallama Allahu Musa taklima, magana ya kare, ya yi wa Annabi Musa magana zance kuma ya zance tasa. Wannan cewa shi Allah ta'ala ya ɗaukaka, qadiru, Allah mai iko ne, amma sai ka ce bi qudrati, da irin ikonsa. Ka bar masa ikonsa, yana da iko amma da irin ikonsa. Ko kai mai gida kana da ikonka, inda kake da iko, gwamna yana da ikonsa, sai da suna da ikonsa, ko yana da iko ko? To ikon Allah kuma gamamme ne, ya fi wa'annan gaba ɗaya. To qadirul, Allah yana da iko, amma ka ce bi qudrati, da irin ikonsa. Wa muridu, Allah mai nufi ne, amma bi iradatihi, da irin ikon Allah, da irin nufinsa, ba da nufin ka ba. To don ka ce za ka sifanta da irin naka ko na wani, to za ka zama to mulhidi a nan. Wa alimun, Allah shi masani ne, amma bi ilmihi, da irin saninsa, kamar yadda muka faɗa aya da ta gabata.
Ya'lamu ma fis samawati wal ardi, ya san abin da yake cikin sammai gaba ɗaya da ƙasai. Sannan wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tulinun. Kaga wannan irin nasa kenan. Ya san abin da kuke koyar, sannan ya san abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun bi zati sudur. To kaga wannan shine kenan alimun bi ilmi, masani ne amma da irin ilimin sa. Yanzu muna ganin yadda irin ilimin ta watsu na zamani, ko ka ko ɗaukar karatu nan kaga ilimi ne ko kaga yana nan daban-daban. To Allah ka ya shige nan da duk ya san za a taru wannan. Shi Allah ya ga Annabi sallama ya zai halicci abin da sun so ba su sani ba. To shine kenan ma. To mu kuma nan gaba Allah zai kawo wani abun da muka san da shi ba. Wahayu Allah raye ne amma bi hayatihi, da irin rayuwarsa, ba irin naka ba. Shi yasa a cikin sunan Allah mai girma akwai ya hayyu ya qayyum. Muka ci shi na sallama in shiga matsala wannan sunan yake kira ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghiithu. To don haka hayyun bi hayatihi, raye ne da irin rayuwarsa. Ko rayuwar mu na yan adam ya bambanta. Wanda yake da rayuwarsa daban, wani ba zai rayuwarsa daban. To don Allah na Allah kuma ya shiga wannan bai santuwa. To sai in kace hayyun bi hayati, da irin rayuwarsa, ba yi taka ba. Sai kace Allah ne wa sami'un, mai ji ne amma bi sam'ihi, da irin jinsa. Idan ba ku manta ba, sanda ya tura Haruna da Musa wajen Fir'auna, ya ce musu la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kada ku ji tsoro ku wajen Fir'auna, ko da ba ku gani na, ko dai ku je wajen Fir'auna, asma'u ina saurare, ina ji, sannan wa ara ina gani. Kaga nan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ne akan lallai yana tare da su. Abin da ake buƙata ka gane Allah na tare da kai, kai abin da ya dace. Kamar yadda na faɗa, in za ka yi gulma ka gane Allah na jinka, in za ka yi sata ka gane Allah na ganin ka. To shine fa amfanin Allah din asma'u wa ara din kenan. To duk wanda ya ɗauki wannan siffar ka gane lallai duk abin da za ka yi Allah na kallon ka. To wannan fa shine a ce mutum ya san cikakken tauhidinsa ya tabbata. Amma rashin sanin haka, rashin imani da wannan din, to shi yasa mutum zai yi abin da ya ga dama. Ka je wajen boka, amma in ka tuno Allah na ganin ka shikenan. Kaga shikenan magana ya ƙara, kaga ka yarda ba za ka yi ba, ka yarda lalle Allah yana sai abin da kake yi. Amma yanzu wanda ya je wa wani tsafi ya yarda Allah na ganin sa, suka ce wannan wa imanu takdib, imani na ƙarya ne, ya yarda amma bai gama yarda ba. Wa basirun, Allah shi din mai gani ne amma bi basarihi, da irin ganinsa. Yanzu ne bambancin ara gani da basiru? Haka to bambanci, wannan ara ne gani, wani kuma basirun. Kaga shi ma bi basari, da irin ganinsa ko ne. To akwai bambancin ara da basara. Kaga basar asalin ido da ake buƙata yake gani ko. To ido kuma za ga wani lokaci mutum gashi nan yana gani amma ido a makance kuma ya faruwa. To shi yasa akwai bambancin shi asalin gani da wanda ake kiransa da basiru. Shi basir wanda ya game duk abin da ka sani gaba ɗaya. Basirun gani ne na dunkule wanda ya haɗe da irin ganin da ka sani da wanda baka sani ba gaba ɗaya, shi ake kiransa haka. Ara kuma iya inda kake zuwa ake gani. To yanzu ya ce yana gansu, yana ji abin da suke masa, na kuma yana ganin su inda suke wajen Fir'auna. Kan wannan ya nuna akwai inda Allah ya ayyana suke zuwa nan, ya san da wannan gurin ma. Amma basirin kuma to duk duniyar ne gaba da ba inda baya gani. Yanzu inda muke nan gaba ɗaya ya san da za mu, ya san da kowa da kowa. To sai ka gane abun din, ayyana inda kake zuwa dare din ba zai ɗauke masa hankalin da ba zai bai san inda muke ba. Cewa yana ganin Musa da Haruna inda yake wajen Fir'auna ba sai ke nuna baya ganin mutanen bani Isra'ila ba. Kun gane ko? Ma'ana bayan ya san inda suke din, to ya san da zaman ba su bani Isra'ila shi ba a basir suke kenan. To kaga naka, kaga da Allah, kaga daga nan ma yana maka akwai bambanci. Yawa, to wannan kenan. Wa mutakallimun, Allah din mai zance ne amma bi kalami, da irin zancensa, ba irin naka ba, ba irin nawa ba, kamar yadda muka faɗa kenan. To wannan duka yana nuna maka wa annahu ta'ala ya ɗaukaka ne da duk abin da ka sani. To wannan shine kenan ababe da suka wajaba da ya dace kowa da kowa ya sani game da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma kamar yadda na gaya mana, sani ya bambanta da irin sanin da muka sani. To sai al-mustahil fi haqqi ta'ala, ababen da suka koru ga Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wasu ababe ba za ka jingina wa Allah ba. Jingina wa Allah kafirci ne, sannan jingina wa Allah wannan abu fita musulunci ne. Shi ne suka ce wa yastahiqu wa yastahilu fi haqqihi ta'ala. Akwai ababe da suka koru wajen haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, shi ne suka ce ma yunafi, duk abun da zai kori hadihi sifatin 20, wa'annan sifofi guda 20 alwajibata wanda suka wajaba haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Kishiyan wa'annan kenan. To duk abun da ba abun da muka karanta nan ba, ka cire wa Allah ɗaya daga ciki, to yana nuna wannan mutum bai san Allah ba, ya kafarta, ba sai ka haɗa su gaba ɗaya ba. Ɗaya ɗayan ka baka yarda da shi, to kamar baka yarda da sauran ba gaba ɗaya. To don ka shi sa wajibi mutum ya san wannan abu kuma irin sani na basira. Don duk abun da kake yi, muddin idan tauhidin nan bai yi kila yadda ake buƙata ba, to duk sauran ababen ba za su samu shiga ba. Misali ka cewa yake ce mana la ilaha illallah ce miftahul janna, shi la ilaha illallah shine mabudin aljanna. To sannan nan mina mana misali da kwado yana da haƙora, to wannan shine haƙoran kenan ba wanda muke faffasa wannan ɗayan nan a gane sunan. To muddin idan wannan haƙoran ba su da ake buƙata ba, to ke ba zai buɗe ba. Yanzu ko kin motar ka in abu ɗaya ya ɓaci a gurin, to ba zai abun nan ba, ko da san su da ake da duk abubuwa ne. To shine na farko ya ce al'adam, rashi, kamar yadda turawa da mutanen filosofi suke faɗa. In ka ce al'adamu shine rashi na babu Allah gaba ɗaya, allazi yunafi shine wanda yake kore alwujuda, samun Allah. Idan ka ce kamar in ka mutu a Najeriya sai ka fita kamar a Saudi Arabia, haka wasu ka tafi. Ma'ana in ka mutu a ƙasar da ba ta da arziki sai ka fita a ƙasar da ta fi naka arziki. Ma'ana kana yawo da ka a duniya. Wannan shine musulmi na falsafa, mutanen filosofi su suke tafiya da wannan tsari. Wannan shine kore Allah gaba ɗaya. To sai wal wududu shine faruwan Allah, kaman ka ce akwai ran da aka yi Allah kamar yadda aka yi ka. To shine al-munafi, shine wanda yake kishe, wanda yake kore ni kidami da wama zatin Allah. Saboda mai duk abin da yake fararre kararre ne. Duk abin da ya fararre kararre ne. To ba za ka jingina ka ce ga ran da aka yi Allah ba, wannan babu wanda ya sani. Akwai hadisi da suka zo yadda Allah ya yi kansa, duk wannan ƙarya ne. Wannan duk ƙarya ne. Wai doki idan ya gudu sannan da zuban doki gas abubuwa abin dai ba kamanta ba. Duk wannan bai ba. Kamar ko irin mujassima wanda suke ba wa Allah sifar jiki, in ka ba sifar jiki kan to dole ne ka ba shi guri. Su kuma abin da yake rudan su, kamar Allah ya ce yana da hannaye, yana da ido, yana da kaza, to shine sai suka ba wa Allah siffar jiki. To kuma wannan din a malamai yadda suke fasartawa, duk idan Allah ya kawo da wannan, to yana nuna irin ikonsa da irin taimakonsa. To wannan kenan. To shine al-huduthu munafi wanda yake kore lil qidami da waman zatin Allah. Na uku shine ce wal fana'u. Wal fana'u in kace akwai ran da za a yi duniya ta kare, kiyama ma ta kare gaba ɗaya babu komai, to shine al-munafi, shine abin da yake kore lil baqa'i, wanzuwan Allah. Kaga dawwama daban, wanzuwa daban. Ina fata gane. Alqidamu shine dawwama, baqa'u kaga shi kuma wanzuwa ne. To a sai akwai abun da zai iya dawwama amma ba zai wanzu ba, akwai kuma abun da zai iya wanzuwa ba zai dawwama ba. Shine wanzuwa, shine yaduwan abu. Maganar abu zai iya yaɗuwa ba bai dawwama ba. Akwai abun da zai iya dawwama sannan kuma ba zai wanzu ba. Ina fata na fahimta. Amma sifar Allah madaukakin sarki, idan har ka ce wal fana'u yana da lokacin da zai kare, to albaka kuma ya kore gare shi. To wannan ne da na gaya mana wasu wanda suke cewa sai mun je su akwai kuma da akwai sarkaɗiyar da wasu suke ko mutum bai gane yadda aka da karatu ba, sai zai ce ai bai dace a karanta da littafi ko wani abu ba. A'a, yanzu ba akwai hadisi kitabun mawdu'an ba wanda ka annabi ƙarya 10,000. Tsakanin da Allah in baka karanta ba za ka gane ƙarya aka annabi ba za ka gane ba. Kawai abin da ake buƙata littafin ko da akwai hanjin jimina a ciki, ka karantar ka nuna mutane guri kazan nan akwai matsala a ciki. Amma baka karantar ba kana kushewa, za a gane? Ba za a gane ba. Haka ake misali yanzu kamar kawa'idi, kaga wasu suna hana karanta shi gaba ɗaya. Ko da akwai wani abu a ciki, me ya kamata ka yi? Karantar ka nuna mutane ga illan abu, shine fa ake buƙata. Ha, yanzu me yasa muke karatun nan? Ai ana so a gane Allah ne.
Yanzu ban karanta da ba za ka gane Allah, gane shi mu gani, ba zai yiwu ba. To da kar mutum ya yi karuru ko a yaudare ka da ba a karatu kaza, a'a. Mu'azu da ya tambayi annabi game da karatun alkhairi da sharri, ya ce ya karanta sharri saboda ya kiyaye sharri, amma baka karanta sharri ba, ba za ka gane yadda abu yake ba. Ina fata na fahimta. To yanzu misali kamar qawaidi tana da amfani, amfaninta ya fi abun da ake hana karantarwa ne. Wallahi matsalar kwata-kwata guri guda uku ne, guri guda uku ne kwata-kwata. Da na yi fara shara qawaidin ma, amma ya daɗe ban gama shi ba. Yanzu matsalar inda aka cewa ittafaqa alaiha ɗin nan, matsala shi ne matsala ta farko, malamai sun haɗu a kanta akan farillai alwala, farillai sallah guda 15 ko ba shi ne ba, sai ce Ahmadu wa Malikun wa Shafi ko. To wannan shine kuskure, ba su haɗu a kanta ba. Malikiyan da kanta ba su tabbatar farillai alwala guda 15 ba. Wanda yanzu a cikin halalin nan farillai sallah daban ne, wanda yanzu a cikin Ishmawi daban ne, akwai guda 14, akwai 13, akwai inda yanzu guda 9 ma. Kaga nan ba su haɗu ba. Sunonin sallah wajen Hanabila 49, kuma yake bi sun haɗu, kaga ba su haɗu ba. To irin wannan in ka zo ka karantar ka nuna ga yadda yake, in baka sani ba ko sai ka jingine, haka ake buƙata ba. Sannan sai shigar da tsarki wajen farlen alwala, kaga babin tsarki daban, babin farlen alwala daban, sallah daban, ko baka ba ne? To iri iri wannan guraren fa kwata kwata gurare ba fi guda huɗu ko biyar ba, amma aka yi abun da condemning gaba ɗaya. Kaga karuwan da ake karuwa ya takaitu. Ina fata na fahimta. To idan kana so ka cire mummuna abu, karantar da mutane sai ka nuna musu illan abu. Ina fata na fahimta ko. To Allah ya samu dace. To haka ake buƙata. To sai na huɗu, wal mumasalatu, kamanta Allah lil hawadithi, kaman halittu, shine al munafiqatu wanda yake korewa lil mukhalafati laha, sabawa ga ita. Abin da yasa na zo da littafin nan na Ibn Qutayba, Tawil Mukhtalafatu da Hadith, fasara ne hadisai da aka samu saɓani a kansu, sannan kuma ba su samu saɓani ba. Hatta kamanta Allah na akwai a ciki hadisai da suka zo akan Allah yana da hannu, alkibul Allah kaza, duk an kawo shi. Mai littafin ce a'a ba a gane ba ne, ga yadda abun yake. To don Allah duk wani almajiri ka nemi littafin, kun gani shi? To littafin nan in ka neme shi, wasu abubuwa na rikice-rikice yana warware abubuwa da yawa, musamman babin kamanta Allah ko wasu hadisai da ake samun saɓani a kansu. To in ka karanta littafin da kaga takaitaccen littafi ne, to wallahi zaka gamsu. Sannan kuma da wa'annan hadisai, abin da ya sa wannan ya rubuta littafin nan, da shi mutanen da suka ɓadda mutane, a ci annabin ku ya faɗi magana a nan, sannan ya sake rusa ta a nan. Misali kamar misali ke cewa a'immatukum khiyarukum, zababben ku, shugabanninku shine zababben ku. Sai ka cewa wa salatukum qurbatukum, sallolin da kuke shine wanda yake kusa da ku zuwa ga Allah da sarki ko. Sannan sai aka ruwaito hadisi, annabi ya ce sallu khalfa imamin barrin wa fajirin, ku yi sallah bayan imami mutumin kirki ko mutumin banza. Sannan kuma a can kuma ya ce a'a, in za ku sallah nan ku zaɓi limamin, ku zaɓi mutane na gari. Nan kuma ya ce a'a, ko ba na gari ba ka zaɓe su. Magaran bai tuka da warwara ba, to wallahi bai yi ba. Bari ku ji yadda abun yake. Yace hadisi na farko da ake nufi ku zaɓi limaman ku nan a wanda kuke buƙata, makaranta ake buƙata. Wancan hadisi na da yake magana kuma nan kuma ana magana ne ku yi sallah wajen shugabanni da aka irin sarakunan da aka naɗa muku. Sarki ko da mutumin kirki ne ko ba da mutumin kirki ba, in ya zo za ku sallah ku musu sallah. Magana da ko bai fita ba. Yace kowane hadisi yana da makamansa. To banda haka aka kuɗin da aka kawo sallu kan fa magana la ilaha illallah ko babu, kai sallah duk wanda ya furta la ilaha illallah. Kaga hadisai da duka ga su a nan. Sannan kuma in ka duba duka sun warware junan su, ya ce a ba haka yake ba. To sai su kullum muke nake magana akan idan za ka yi karatun hadisi, wallahi malam ka nutsu. To ire-ire wannan shi yake sa ake samun wasu aƙidu munana, su ce to annabi ga abin da ya faɗa, to ba su gane ba saboda ba gaban malami suka yi ba. To duk abin da zaka yi ba gaban malami ba, to zaka shiga cikin fitina ne kawai. To don Allah ya samu dace. Amma wani hadisi guda ka kun gane ba kun fahimta ba. To don haka irin wannan in mutum ya ɗauko maka zai ruɗe ka ne, ga abin da ya faɗa ku zaɓa, nan kuma ce a kowane maka yi abun nan da shi.
To shi kun ke nuna mana idan kaga annabi magana akan abu, akwai dalili. Duk hadisi da ka sani akwai dalili akan su, akwai dalili akan su, kuma suna da yawa fa. Duk abin da ka sani baya magana haka sai da dalili. To ba kai baka san dalilin hadisi ba, to kaka ce zaka yi musu akan sa. Yace to mumathalatu lil hawadith shine al munafiyatu lil mukhalafati laha, shine wanda yake korewa sabawa ga halittunsa. Idan ka ce Allah yana nan kaman da ya fara yana da hannu, ka kamanta hannu kaman hannun mutum, to wannan kayan kuskure. Wa iftikar ila al mahalli, haka nan buƙatuwa zuwa ga bigire, shine zuwa ga guri. Sannan wal mukhassisi, sannan sai ka ce akwai inda Allah yake keɓewa ya zauna, ko akwai Allah yana da wani, ko Allah yana da buƙata, kamar yadda Yahuda ba su gane ba, ma yuqridu Allah qardan hasana, wa wa Allah zai wa Allah rance rance, suka ce a sai Allah naku taraka ne. To irin wannan in ka ɗauka Allah buƙatuwan guri kafin yayi abu, to almunafi shine wanda yake korewa lil qiyam bi nafsi, tsayuwan Allah da zatin sa, wal gina da wadata. Inda kace Allah yana da guri, ko yana da guri kafin yayi mutane, ko yana da guri kafin yayi duniya, ko kafin yayi sararin samaniya, ko kafin ya kawo ruwa, to wannan kan lallai ka keɓe Allah wani abu, Allah ne sake masa kawai ake yi. Sai na shida ya ce wa ta'addudu fi dhati wa sifati, haka nan ƙididdiga wajen zatin Allah wa sifat da sifofin Allah wal af'ali ga ayyukan Allah, shine al munafiqi, shine wanda yake korewa lil wahdaniyyat biya, kada don Allah a ciki. Bari muna tambaya, ƙididdiguwa wajen zatin Allah da sifofin Allah da ayyukan Allah yana kore kaɗaitakan Allah ko? Amma in ya ce bismillahi arrahmani, sifan Allah ko ba sifan Allah ba ne? Arrahimi sifan Allah ko ba sifan Allah ba ne? Almaliku ba sifan Allah ba ne? Eh, to ya ce idan ka ƙididdiga su a nan, ka rarraba su, ka kore kaɗaituwan Allah ko? To nan ne mutane ba su gane ba, suka ce littafin yana da hanyoyi. Wani kuma yadda abu yake canza ba wani abu ko da kai karatu inda ba ka je wannan san asalin usulul fiqh, don wannan ana buƙatar usul ne a nan. Shi yasa karatu da usulul fiqh yana da kyau, in baka san asalin abu ba akwai matsala. Gididdigu a wajen zatin Allah, kai yadda zaka ɗauka mai da muka magana, yadda zaka ɗauka lallai zatin Allah ya gididdigu, amma me zaka gane? Ka gane aikin su ɗaya ne. Ina fata fahimta ko? In dai har ƙididdigan ka ɗauke su gaba ɗaya ƙididdigan ne, amma aikinsa ɗaya ne, aikin abun ɗin ɗaya ne. Misali yanzu bari yanzu za ku gane, yanzu wannan ba wutan sola ba ne? Eh, ba da shi nake magana ba, ba da shi yake ba da fanka ba, ba da shi yake ba da haske ba. Eh, kun fahimci karatun yanzu ai. Amma ai wutan ɗaya ne. Eh, to haka ne ba abun yake, wutan ɗaya ne amma amfani da kaga daban-daban. To da haka Allah ɗin shi kaɗai ne, amma zatin sa yana ɗaukar duk amfanin da ake buƙata yana wajen wannan kaɗai don Allah, wajen zatin Allah ne. Kun fahimta ko? To don haka don haka wanda yake karanta ya zo yana kushe mu, ce a malam baka gane ba, ni ba malam sai na wuce. Akwai gurare da dama, akwai inda ta darasi na umdatul akam nake ji wani guri kai, wato abun sai an hada salatin annabi ba. Don duk sanda in baka ji wanda zai nuna maka abu, ko kuma ka iya larabci, ka yi haya islam, kenan ka zo sai ka kasa ganewa. Yanzu ka zuwa nan ne ya ce wa ta'addudu fi zati wa sifati wal af'ali, ya kore kada ta Allah ko akai da Allah in ka tafi haka ba za ka yi shakku a cikin zuciyarka ba. To irin wannan Abu Sufyan da ya ce afalatu lata wal Uzza, da tabar suka ce akwai Allah duk suka ce a to wannan kai tafiya mu dai ne, muna da lata muna da, suka ce a ai kadatuwan Allah kada akan wannan abu, shi ne yake da wannan abu, shi kada yake da wannan abu. Don haka irin wannan ya kamata ka fahimta lalle wadaniyatun Allah yana nan akan zaɓinsa ko da guda dubu ne, kai ka ɗora kaɗaituwan Allah ne akan wannan abu, Allah ne da wannan iko. Da annabi ce yana da sunaye guda 99, ba sunaye ba, asma wa sifar kenan, kaga ya gidi dubu, amma me ana so duka danganta wa Allah ne ne abu. Amma idan ka iya kace to ai kai ma kana da wani iko da to yanzu ka kauce hanya. Eh, wani yana da iko, to wannan ma ka kauce hanya. Lallai wani yana akwai ikon da zai iya, akwai ikon da ba zai iya ba. Amma jama'a an fahimta mu wuce gurin, an gane ko? To haka ake buƙata ka gane. To wannan abu da yana kulle maka kai ma ka gane yanzu kan ka fahimci abu. Yadda na maka misali da abu na sola yanzu nan, aikinsa daban-daban a masallacin nan, amma fa dole shi zaka ba wa aiki. To kaga ya kaɗaita kenan da fanka da wuta duk ya kaɗaita ga kan ne sola yake ba da shi. To da siffar samu da rashi da aiki duka ba na Allah ne. To shikenan ka huta.
Sai na bakwai ya ce wal ajzu am, kasawa gaba ɗaya, lil qudratil amma, wato ga iko gamamme, wal khasad, wanda ya zamanto keɓeɓɓe. To ba a jingina wa Allah al ajzu, kasawa. Ba a jingina wa Allah ka ce akwai wani abun da Allah ba zai iya yin shi ba. Idan ka jingina wa Allah wannan, ko ka ce, "A me yasa Allah bai yi abu kaza ba?" Kaga wannan mai kasawa kenan, akwai masu tunanin wannan abu ai. To kaga wannan, in da kace me yasa Allah bai abu kaza ba, to wannan akwai matsala. Akwai wasu abubuwan da mutanen mu suna kurakure da yawa. Ina fata na fahimta. Wannan abubuwan nuna rashin amintuwa ga Allah ne. Ina fata na fahimta. Abun da lokaci ko abun din ya zo ya bi almajirai da malamai ma kaɗan kaɗan, don shi idan shirka ta zo shigan mutum ko wani abu, yadda annabi ya kwatanta, kamar gudun tururuwa ne da ke bin jikinka, ba za ka ce ka ji ya cije ka. Ina fata na fahimta. Sai ka ji, sai ka ji ya cije ka tukun. Misali yanzu, za ka ga da yawa daga cikin almajiranmu da malamai ma suna faɗa, in ba za ka iya tarbiyya ba, kar ka haihu da yawa. Wa yake ba da haihuwa ne? In Allah yake za ka haihu, abun da ya sa ka hana haihuwa ne? Tarbiyyar nan ga akwai dubara mutum a ciki? Eh, amma yanzu har malamai suna buta wannan magana. In ba za ka iya haihuwa ba, kar ka bari yara birkete, zo su fitini al'umma, ka je ka kayyade. Kaga wannan, wallahi wannan malam magana shirka ce, kafirci ne. Kafirci, ai ka takaita wa Allah ikon sa. To wani fa yana da yaro ɗaya a dabi anguwa, ko babu? Wallahi wani yaro ɗaya a dabi anguwa gaba ɗaya. Za ka wani kuma talaka ne yana da yara sun fi 10, duka sun zama mutanen kirki. Ko ba faruwa? Ciyarwa a hannun kake ba hannun Allah yake ba. Eh? To irin wannan abu, wallahi ina ganin takaicin da ke taɓa cikin malamai da almajiranmu. To kaga wannan, ka nuna in kai dubaran ka ne kenan, Allah ba zai sa maka hannu a gurin ba. Ina fata na fahimta. To wannan gurin da yawa mutane mu sun shiga ciki. To don haka in aka baka sallama wa Allah madaukakin sarki da har kawai 100 bisa 100, in ka sallama ta magana riga ya kare. Amma in ka nuna akwai dubara da wayo, to shi ke sai Allah ya barka. Allah ya baka ɗa ɗaya kamar Fir'auna da yadda suka bada tarihi. Kaga an ce shi kaɗai ne babansa gaba ɗaya, ya ce shi Allah ne ma gaba ɗaya. To aga ta tsiya. Ina kan mai ta. To akwai wasu abubuwa in ka bari, in ka bar, ka bar Allah kawai shi ke yi, magana ya ƙare. To wannan kenan. Shi yasa akwai wata nan da nake jingina mata, wata ya ta yi ciki, ciki kan ciki, sai ta ce za ta ce a ita ba za ta iya ta zubar da wani ciki wanda yake da abun nan ba. Kuma Kirista ce. Ba za ta ce ba za ta gaya wa Allah in ta yaka Allah ya bada abu kuma ta ce, sai ta ce ta ce musulman ta ce, shi yasa abun da Allah yake so akan wannan abu. Wallahi Kirista ce. Ta ce ko da kina riƙe da shi sannan wani ya shiga, ba ki san mene Allah yake so yi da wannan abu ba ya baki shi. Akai ka duba ba. Sai musulmi ce shi baya so. An ba da haka kawai, Allah ya sa mu dace. To don haka wannan shine kenan wajen kasawa gaba ɗaya. To kada in dai kana haka to ka ƙasar da Allah. Allah ba zai iya riƙe maka ba, Allah ba zai iya maka ba, to don haka kai bari ka yi wa kanka. Ina fata na fahimta. To haka duk abin da Allah ya baka malam, ka riƙe shi hannu biyu, baka san dalilin me yasa Allah ya baka wannan abun ba. Amma sai dai ayi haƙuri, yan boko mu suka fi da irin wannan abu. Ba za su yawaita aure ba ma. Ka samu mace ɗaya ko yana da har yayi huɗu ce a shi saboda ɗawainiya kaza kaza kaza. To sai kuma ta ga ɗayar ta zama kaman matan annabi Nuhu. Ta dinga ta gallaza mai, ta bi Allah ta gallaza mai, har yake jin tsoron cin abincin ta ba, kar ta samu guba. Ina fata na fahimta. To don haka Allah ya samu dace. Wal karahatu li wujudil af'ali na takwas. Wal karahatu shine yaqin ko kyaman wujudil af'ali, samun wani aikin da ya dace ka ce wannan bai dace ba, da haka Allah ya yi shi dacewa. Na? Na? To, an ce za a kira sallah. Wal karahatu li wujudil af'ali aw allati tunafi al irada. Kyama ko kin samun aiki ko kuma ai aiki a ce da haka ya kamata Allah ya yi ba kamar yadda Allah ya yi kaza ba. To wannan shi ka kore wa Allah nufinsa, abin da Allah ya so. Ina fata na fahimta. Ka kore masa al iradansa, abin da ya so din shi zai kasance. Wa ma tasha'una illa insha Allah rabbil alamin. Ka kore masa sai abin da ba abin da kake so, sai abin da Allah ya so. Don haka shine tauhidi mafi yawa muna ɗaukar wasu ɓangura muna bari wasu ɓangura.
Musamman ɓangaren wajen zamantakewa da rayuwa. A nan shi yake samun galaba wajen zamantakewa da rayuwa ba, a nan wajen rayuwar nan, a nan ake samun abun nan. Kai ka ce da na yi kaza da kaza ne, abun da ake buƙata duk abun da ka iya bashi ka ce haka Allah ya so. Haka Allah ya so. To wannan shine kenan. Sai wajjahalu. Wajjahalu shi nan shi ne jingina wa Allah, ba wai Allah da jahili ba ne, a jingina wa Allah akwai wani abun da za ka iya yi ko kuma abun da zai iya faruwa Allah bai san da shi ba. Shi ne ba, shi ne wajjahalu ɗin nan. Kai dai akwai abun da za ka yi Allah bai san da shi ba. Yanzu misali kamar magana nake yawan nanatawa, shi maganan ba a nan ba, ba inda ba na nanata shi. Ni na ji malami yake cewa kar ka yawaita haihuwa, ai daga nan nika ya fita raina gaba ɗaya. Allah ne ke bayarwa, ba Allah ne ya yi auren bai yi saduwa. In ka sadu Allah ya ce yaron zai zo, kai ka hana shi, kai ka hana shi ba. In ka ga baka samu ba, nan kuma haka Allah ya ba za ka samu ba. Ina fata wayanta. To kenan ya nuna kenan akwai wanda za su zo Allah bai san da su ba, za ka sha wahala ne. Shine wannan kai su Allah bai san da su ba, kai dai ga wanda kake da su ne Allah ya san da su, amma sauran ka Allah bai san da su ba. To wajjalu ina ba wai a'a jingina wa Allah wani abu a batan ka kai a basira ka nuna maka Allah ba zai iya maka wannan abun ba, shi da fa ake nufi. Kai dai Allah ba zai iya maka ba, Allah zai barka da wayonka. To shi ne kenan ce wa ma fi ma'anahu, abun da yake ciki ma'anan wannan abun, bi shay'in wani abu min al ma'lumati da ya dace shi Allah ya san da abun, amma bai san da abun ba, kai ne ka san da abun. To don haka za ka sha hawala kan wannan abu, to ka kore masa sanin sa abun din gaba ɗaya. Sai suka ce idan ka kore wa Allah reshen wani abun da bai sani ba, to gara maka ce mai gaba ɗaya bai san abun ba. Ina ba na fahimta. Don haka don Allah maganar nan da yake bin nake maimaita shi daga almajirai da maluman, kada a yawaita haihuwa, akwai kaza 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 kaza. To wallahi wanda yake da wannan magana Allah ya sa don akwai littafin din da nake da shi dan ƙarami ne na manta da shi, wanda shi ya yi shi. In ka ga fata-fata da yi da mutane, ya ce wannan kaɗan daidai mutum yake da Fir'auna. Ya ce akan ka kore wa Allah wani abu saninsa wani abu, to tankar kaman ka ture gaba ɗaya ne. Ina fata na fahimta. To don haka duk abun da Allah ya kawo maka riƙe shi hannu biyu, amma inda ka saka wayo a ciki da dubara, to wannan akwai matsala. Ina fata na fahimta. Amma abun da ake buƙata shi shigi da ba a son buƙata. Abun da bai kai ba ka ce sai ka yi shi, shine ba a buƙata. To shi din ma wasu suna kaddarawa Allah ne, in Allah ya so ko baka kai ba za ka yi sai ka yi shi. Nan kuma yanka maka kazar wahala ce, to ka yi haƙuri da ita ka cinye ta. To Allah ya za mu dace. To shi yasa babu nake da wahalan gane ya kamata bi. Ina fata na fahimta. To shi yasa ake ta ba da Idris, Allah ya ji kansa da rama. Don wani abu idan ka tunji a kansa to ba za ka bata da kowa. To kuma gara ka bata da kowa din ka zama to a yarda da wajen Allah ya ji maka. Ina fata na fahimta. To don haka shi ne kenan. To shi yasa su malamai su ba sa jin tsoro lau mata la'imin zargi mai zargi ne wajen maganar Allah ne. To su da su bata da kowa, da kowa ma Allah ya so su. Ba haka din ya fi. Allah ya samu dace. To wannan shine ake nufi da wajjalu. Kar ka ɗauka wai wajjalu yadda ake masa wajjalu da bata kaza kaza Allah, a'a ba haka ba. Abu ɗaya ne ake buƙata nan. Akwai dai wani abun da shi da Allah bai gano ba, to gara maka jingina maka bai san komai din ba, don Allah ya fi kada ka gudu da masa wani abu. Yanzu akan wannan abu sai ka rusa duk wani abun da ka sani gaba da ka rusa shi. To na goma shine wal mautu al munafi lil hayati. Al mautu shine mutuwa. Idan ka jingina wa Allah akwai yadda Allah zai rasu, to bai da rayuwa kenan. To shi yasa malamai suka ta littafi da al-qidamu da al-fana'u da al-mautu, wanda ne fasaransa? Al-mautu mutuwa ne, al-fana'u ba karewa ba ne, al-qidamu dawwama ne. To wanne ne fasaransa? Kusan abu ɗaya ne amma tafiyarsu daban-daban, musamman tsakanin al-mautu da al-fana'u duk karewa ne. To wani irin karewa ya abun yake? Akwai abun dubawa ko? Ba abun dubawa. To irin wannan sai ake kiran da mislu asar kenan. Akwai wasu gurabe abun da suke ba da mishkila, amma idan abu ya zo maka kai imani ga kace kai da yadda abu yake. Idan ka ɗauko Allah al-mautu ya nuna Allah yana da rayuwa irin taka.
Ai mutum ne zai mutu ai. To duk wanda ya da almautu, to kullum kai Allah kaman mutum ne kawai yake yi. Ina fata na farewa. Idan ka ce kuma Allah alfana'u, to akwai ran da aka yi shi, akwai ran da aka yi shi ko? To tunda akwai ran da aka yi shi, to dole kuma abun din ya kare, abun din ya lalace. To shi ma dokewa abun din gaba ɗaya, fana kuma karewan abun da ya ma gaba ɗaya, ta tasa gaba ɗaya, ta kare gaba ɗaya. To Allah ya samu dace. To wannan shine ba a jingina wa Allah wannan. To sai wasamamu ko asumamu, ana kiransa haka, wato kurmantaka. Kai dai ka ce akwai wani abu da za ka iya yin raɗa, Allah baya ji. To shine malamai suka ce duk wanda ya san abun da kake magana a kansa, kamar yadda muke magana a kamar in kana da ka san kai magana Allah zai ji ka, to gulma ba ta da amfani. Ah, Allah ya ji ka. To tun da ba ta da amfani ya kamata ka bar shi. To yadda za ka yi abu ka gane Allah yana jin ka, to kar ka yi shi. Don akwai yawma tula sara'i, ranar da asirin zai tono abun da ka faɗa ɗin kenan fa da kaje kai gulman, to shine fa za abun nan. Wasu malamai suka ce yawma tula sara'i nan yadda abun yake, an ce sai an zo da mutum a ce wane dan wane jikan wane ga abun da ya faɗa rana kaza lokaci kaza. Wasu malamai suka ce kunyan wannan gara ma da mutum yana cikin wuta. Abun da ya sa yanzu idan kai abun kunya mu doka kamar ko anguwan inda ba rediyo aka faɗa ba, iya anguwan kawai aka sani. Amma na lahira tun lokacin Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya ana kallon ka. Akwai kunyan da ya wuce wannan, kuma tsirara za a ga ka a sama, wane dan wane jika wane ga abun da ya yi, ka kunyan ta kai. Amma kai abu a gida ko kai sun biya gida kawai aka sani, iya anguwan da iya anguwan kawai aka sani, ka ga rufin asiri. Amma na lahira malai suka ce zafin da zai ji gara masa wutar, kuma suka ce in ya shiga wutar zai ji sauƙi kaɗan, sannan a saka fidda shi, a ce kuma ga wani abun da ya sake yi, to damuwan sai ta fi mai wuta. To don haka shine wasamamu alladhi na wanda take kore asamu shine jin Allah al'am gaba ɗaya li jami'il mawjudat, duk wani abun da Allah ya nan abun da Allah ya halitta. Yanzu kaga yanzu muna nan duk abun da muke da wasu maza haka suna karatu wani wuri, to duk Allah yana jin su, kuma Allah ya san da su. Yaren mu daban-daban Allah ya sani, duk inda kake Allah ya san da wannan. Sai na 12, wal ama. Wal ama fatarsa guda biyu ne. Asalinsa ba makantaka ba ne. To suka ce a'a, banda makantakan ka ɗauka akwai wani abun da Allah ba zai iya gan shi ba. Nan kuma an ce ana jinginawa da masu sata ko da masu jina. Ka ɗauko ƴar wani ka tafi ɗaki iyayensa ba su gani ba, amma inda ka san Allah na gani ka za ka yi ba ka yi ba. To haka ake so ka gane ba. To duk wanda ya ɗauko ƴar wani zai shiga ɗaki ka ce kai iyayen ba sa gani, amma Allah fa na gani na. Amma rashin haka su suka ce to kai baka yadda Allah na gani ba. Da sai malamai suka ce akwai imani na ƙarya a gurare guda uku, wajen ji da wajen gani da wajen sauraro da yana. To wanda aka ce imani na ƙarya ne mutane suka yi shi. Ka je sata ka yi sanda, in ka ce kai Allah na gani na, wallahi ba za ka yi wannan satar ba. Inda ka yarda da Allah ba za ka yi wannan satar ba. In ka ɗauko ƴar wani ka ce kai na da kai Allah na gani na, ko wata ka je. To suka ce da irin haka ake yi, to da imanin namu ya cika. Amma suka ce in da ka ce ka yarda Allah na gani, amma kuma za ka je ka ɓuya, to ai baka yarda yana gani ba, baka yarda ba. To wannan fa shine tauhidi ba, shine asalin ma'anar fasarar abin da ake buƙata. Aw kafau shay'in, ko kuma wani abu zai iya buya min al mawjudat an basarihi, daga cikin abin da Allah daga ganin sa. Ka je ka je kaman kuka zaka Allah ba zai iya ganin ka ba. Kamar malakal maut da ya da wani lokacin Annabi Suleiman. Wannan ya zo da Annabi Suleiman, malaika mutuwa shi ma ya zo. Sai malaika mutuwa da ya zura mai ido, sai can da ya yi malaika mutuwa ya dan motsa ya ce wannan fa yana kallo na fa. To don Allah ka umurci iska ya kai ni Indiya kawai in koma. A sai kuma a can Allah ya ce zai mutu. Sai kuma Jibril yake cewa malaika mutum yake cewa ai wannan Allah ya ce je ɗauki ransa inda ya ce to kaje yanzu ma an gashi yana can din. Kaga iko Allah kenan. Kace kaje yana can din, kaga me? Kaga shi ya ɗauka tunda idon shi wannan baya gani sai magana ya kare, ya daina ganin sa sai ya gwada masa ido. A sai kuma inda yake ɗin nan ake buƙata ɗauki ransa. To wannan shine kenan. Sai wal bakam, Wal bakamu shine bebentaka ko kuma mai i'ina. Nan ma ka nuna Allah maganarsa bai fita yadda ake, ko kuma a me yasa Allah ya wannan magana? Kamar kwanan nan da shegiyar ƙungiyar na ECOWAS ta ce wai a ɗauke wai hukuncin kisa la'ananniya. Eh, abinda Allah ya kawo a ce ba a buƙata. To ai khuruj shay ko kuma ai fitan wani abu min al ma'lumat, daga cikin wani abun da yake iya fita a baki wanda yake nuna wa maganan Allah ne. To sai ka ce a'a, ai wannan abun bai fita yadda ya dace ba. To suka ce wannan da maganan da ka karanta maganan Allah, suka ce wannan maganan ba ta dace ba. To suka ce daidai ne da ka jingina Awal Allah yana da ina, tunda ba za ka ji maganan Allah ba. To wannan ana magana ne akan duk abin da aka ba wa annabawa, kuma a ce maka maganan Allah ne, sai ka ce maganan ba ta dace ba, ko kuma akwai maganar da ya dace amma wannan bai dace a yi shi a nan gurin ba. To wannan maganan to daidai daga jingina Allah maganan da bai fita daidai. Shi kuma haka malai suka fasara mu. To shine khuruju shay'in min ma'lumati, fitan wani abu daga cikin sanannu na ilmuka na maganan Allah da ke nuna wa Allah ne wannan maganan, sai ka ce maganan bata dace ba. To ka goge masa, goge wannan, to maganan ta zama kaman ina, kamar fita da ake buƙata ba, kaman baka mu ne. Au kaunu kalami, ko kuma maganar Allah ya zamanto harfan au sautan, magana ya zamanto sauti ko harafi wanda yake kore maganar Allah gaba ɗaya. A ce maganar Allah yana magana amma maganar da sauti ko harafi yake fita. To haka in kai ƙoƙari siffanta haka, to daidai da kace ma Allah baya magana ma gaba ɗaya. An nuna kuma lokaci yayi, to za mu takaita shi a nan. Sati mu don Allah ya kai mu sai mu tashi a kaunu ta'ala ajizan. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa sai da akwai wani bayani takaitacciya akan bayanai da ke yawa akan social media. Kamar na gama ni dai ban cika maganan ko mai da bayani ba, amma akwai wani abu da ya kamata mu lura. Idan aka yanke maganan mutum za a yi magana, ko ka ji wani magana an yanke maganan bayanin wani, to don Allah ka ji makarka ya ta. Annabi ya ce bi hazni imri'in min al-kadhibi ay haditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum kare ya faɗi duk abun da ya ji. Inda ka ji an yi kotin din maganan mutum aka fara ga abun da ya faɗa, to don Allah kar ka yada. In kai wasa maganan ba haka take ba, za a ji kunya. Abun da tana faɗi wannan maganan kullum nake gaya mana, neman fari don muna karatu ba don a ce na iya ba, ko don wani yayi magana na zo na yi magana, in na ji maganar sabanin haka wallahi ba na jin kunya in ce muku ga abun da na ji. Satin da ya gabata yana akwai magana da muka faɗa kan wani wanda ya ce yana jin motsin kudurar alƙalaman Allah ko? A nan muka faɗa ko masallaci can ne a nan muka faɗa ko? Ko? Ina ga masallacin da muka karatun Bukhari ne muka faɗa. To duk aka bari faɗi magana, a sai magana ba haka take ba. An yanke masa maganarsa ne. Ita kuma addini Allah ya ce wala yajrimannakum sharanu ala alla ta'dilu. Kada ka yadda in wasu ba za su musu adalci ba. Ina fata na fahimta. Ko da mutum ba ku aqida ɗaya, ba ku tare da wani, in ya faɗi abu in ba daidai ba ko kuma daidai, addini da yake buƙata to dan shi akan maganarsa. A sai maganar an yanke maganarsa ne. Haka mana ya ce ya kai da yana jin motsin kudurar Allah, algalan kudurar Allah, in bai ba a ce bai yi ba, wallahi mana kare aka masa ba kai faɗa ba. Ni da na ji maganar ya dame na ce to ga wani ma ya fito ga abin da ya faɗa, amma ba kai faɗa ba. A sai maganan ya jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mutum wani ya fito ya ce to ga magana wani ga abin da ya faɗa, amma an yanka ana ta tsine masa, ni ma ya daga wanda ya tsine masa, amma ya ya fi mini. Ina fata na fahimta. Ah, gaskiya ne magana, ai ni ba na jin ko don aje ban iya, a wallahi ban da wannan. Ko tafsiri na in bai fita daidai ba aka ga wallahi zan gyara cikin jama'a. Yadda na faɗa cikin jama'a haka na cikin da ba gaza ba ne, ba kunya ba ne. Ina fata na fahimta. Sannan abu na biyu, akwai littafi Abu Dauda, kitabun da ake littafi na Abu Dauda, malamin shekara 40 ya karantar da lahani. Bari gaya mana yadda abu yake. Shekara 40 fa ya karanta amma lahani ne. Sai ɗalibin sai same shi a gidan ce masa, malam abin da ka faɗan nan ni ga ba haka na fahimta ba. Irin malamin da wanda ba su da girman kai ba. Shi maganar din masu laka ce na cewa babu taron karatu bayan juma'a. Shi kuma sai ya fahimta ba aski bayan juma'a. Sai ya ɗora mutane, malam ya ɗora shekara 40. Sai ce wa ɗalibinsa, barka, haka da yake, wallahi na gane haka. Kusan yadda malami yayi, wallahi jama'a a ranar juma'a kowa da kowa yana nan. Wata rana suka ce a ranar sallan idi ne, kaga an fi taruwa.
Ya zo ya hau mimbar ya ce to shekara 40 na karantar da ku hadisin nan ba haka yake ba. A sai abin da ake nufi babu ba a halkan karatu bayan sallar juma'a, ba wai baya aski bayan juma'a ba. Yace kuma wanda ya koya mini karatu ɗalibi na wani kaza ya ɗaga hannu da cikin jama'a. Mu kuma yanzu fa in kai wa wani gyara wannan ɗan rashin kunya ne, ba haka ba. Ina fata na fahimta. To ni abin da na faɗa yaji yanzu ya sani ba haka magana take ba, kuma ba zan sake ba. In ka ji magana social media wallahi ka tauna,